Assalamu alaikum warahmatullah. Barka da yau, barka da wannan lokaci. Barka da sake kasancewa da ku a cikin sabon darasin Nahawul Wadih. A inda darasinmu na yau za mu yi magana akan anwa'ul i'rab, wato kashe-kashen li'irabi. Za mu yi magana akan kashe-kashen li'irabi wanda muna a cikin wannan tashar ta Arabiya TV. Saboda haka idan wannan shi ne farkon zuwanka a wannan channel, kar ka manta ka subscribing, kai liking, sa'annan kai share zuwa ga 'yan uwa ma'abota koyon harshen Larabci.
Domin tambaya ko kuma ƙarin bayani, ku yi joining na WhatsApp group namu wanda link ɗin shi yana a description na wannan bidiyon. Ba tare da ɓata lokaci ba, bayan ɗaukar tsawon dogon lokaci kai tsaye insha Allahu za mu ci gaba a cikin karatunmu. Alƙa'ida. Aka ce al-ahwalu allati ta'tari awakhir al-kalimat al-mu'raba arba'atun. Halulluka da suke kasancewa a ƙarshen kalma ko kuma kalmomi waɗanda ake kira mu'raba guda huɗu ne. Idan ba ku manta ba, kalma mu'raba ita ce kalmar da take caccanjawa a ƙarshenta. Muka ba da misali, misali a ce zahaba Muhammadu ila suƙi. Asalin shi as-suƙu, amma saboda ila ya zo sai ya mayar da shi as-suƙi. To wannan canzawa da ya yi da wasali ƙasa ya kasance wannan kalma sunanta mu'raba saboda ƙarshenta yana caccanzawa. Waɗannan halukan kuwa da suke zuwa a ƙarshenta su ne guda huɗu. Na farko akwai arraf'u, akwai raf'a, wan nasbu, akwai nasba, wal jarru, akwai jarra, wal jazmu, akwai ɗauri. So waɗannan abubuwan guda huɗu wa tusamma anwa'ul i'rab, su ake kira da anwa'ul i'rab, wato kashe-kashen li'irabi. Idan aka ce kashe-kashen li'irabi, to waɗannan abubuwa guda huɗu ake nufi.
Alamatul i'rab asaliya, alamomin li'irabi na asali arba'un, guda huɗu ne. Wa hiya dammu, shine akwai damma, wal fathu, akwai fatha, wal kasratu, akwai kasra, was sukun, akwai sukuni. Ma'ana da damma da kuma fatha da kasra da sukuni, waɗannan su ne asalin alamomi na li'irabi. Ma'ana su ne suke zuwa a ƙarshen kalmar da take caccanzawa a ƙarshenta, wadda dama ita ake kira kalma mu'raba idan za ku tuna karatunmu na baya. Amma kuma bayan waɗannan na asali ɗin, wa yanubu anha alamatun ukhra, akan ɗora mata ko a sanya mata wasu alamomi na daban saɓanin damma, saɓanin fataha, saɓanin kasra, saɓanin sukuni. So waɗannan idan aka saka mata su, tuzkar fi mawadi'iha, sai a ambace su a bagirinta. Misali, za a iya cewa kaza sai a ce fi mahallin nasbi ko fi mahalli raf'i ko niyabatan anil fathi. So za ku ji ana cewa haka a cikin li'irabi. So wannan shi ne ake kira niyaba, ma'ana an canza ɗaya daga cikin alamomin nan guda huɗu na asali waɗanda su ne damma da fataha da kasra da kuma sukuni. Waɗannan alamomin guda huɗu na asali su ma sun kasu zuwa kashi biyu. Arraf'u wan nasbu yashtarikani fil asma'i wal af'al. Raf'a da nasba suna musharaka, ma'ana suna tarewa a cikin sunaye da kuma ayyuka. Ka ɗauka yanzu kamar takalma ne ko kuma tufafi. Za ka ga akwai tufafi waɗanda sa maza, sa mata, ko kuma akwai takalmi wanda suke sa maza, sa mata, ma'ana mata suna sawa, maza suna sawa. To kamar haka ita raf'a da nasba ana samun su suna zuwa ƙarshen sunaye, suna zuwa ƙarshen kuma ayyuka waɗanda suke mu'rabai. Saboda haka su wannan kashi na farko kenan. Kashi na biyu, wal jarru yahtassu bil asma'i. Ita jarra, ma'ana wasalin ƙasa, yahtassu bil asma, ita kuma sunaye kaɗai suke keɓantuwa da ita. Ma'ana ba za ka taɓa ganin aiki ya zo da jarra a ƙasan shi ba, sai dai ka ga suna ya zo da wasalin ƙasa. Kama yahtassul jazmu bil af'al, kamar yadda su kuma ayyuka su kaɗai suke zuwa da ɗauri a ƙarshe, ba za ka samu suna ya zo da ɗauri a ƙarshensa ba. Wannan kashe-kashen kenan a waɗannan halulluka guda huɗu na mu'rabai a ƙarshensu, wanda damma da kuma wasalin sama ana samun su ga suna, ana kuma samu ga ainihin aiki. Wanda ita kuma jarra ana samun ta kawai ga sunaye, wanda shi kuma ɗauri ana samun shi kaɗai ga ayyuka. Misalin za mu duba kashi na farko, za mu ga cewa at-ta'iru yahumu. At-ta'iru, za mu ga at-ta'iru tsuntsu, kuma tsuntsu suna ne. Za mu ga cewa shi ma ƙarshen shi damma ne. Yahumu kuma aiki ne.
Aiki ne, fi'ili ne, shi ma ƙarshen shi yana da damma. Me yasa duka suka samu damma? Saboda dama damma tana zuwa a ƙarshen aiki, sa'annan kuma tana zuwa a ƙarshen suna. Wannan yasa kowanne daga cikinsu ya samu damma. So haka ita ma fataha takan zo misali irin haka. Amma ita jarra, wato wasalin ƙasa, tana zuwa ne kaɗai akan sunaye ba tare da ayyuka ba. Misali, in muka ce ila ɗa'iri, za ka ga cewa at-ta'iri sunan tsuntsu ne, ya zo da kasra a ƙarshen shi, ra'un ta kasance da kasra. Wannan kawai za ka same shi ne a wajen suna, ba za ka taɓa samun shi a wajen aiki ba. Kamar anil hisani, anil hisani shi ma za ka ga alhisan doki, za ka ga suna ne. Saboda haka shi ma ƙarshen shi ya zo da jarra, wasalin ƙasa a ƙarshen shi. Shi ma wannan saboda shi suna ne, ba za ka samu aiki ya zo da wannan ba. Wanda kuma muka ce shi kuma sukuni, wato ɗaurin sama, yana zuwa kaɗai ne ga ayyuka ba tare da sunaye ba. Misali kamar lam yazhaf, idan ka duba za ka ga fi'ili ne, ƙarshen shi ya taho da sukuni, da kuma lam turiq, wanda shi ma fi'ili ne, ƙarshen shi ya zo da sukuni. So ka ga duka waɗannan saboda fi'ili ne, ƙarshen shi kaɗai za ka iya samu ya zo da sukuni ne idan ya kasance fi'ili amma ba suna ba. Wannan a taƙaice kenan game da bambancin su da yanda ake azama suna da kuma aiki suke ɗaukar damma da fataha, yanda kuma aiki shi kaɗai yake ɗaukar sukuni, suna kuma shi kaɗai yake ɗaukan wasalin ƙasa, wato jarra. So a yanzu kai tsaye za mu shiga a cikin misalai ta yadda za ku fahimci karatun dalla-dalla.
Kai tsaye bari mu shiga a cikin ba da misalai, inda za mu ga misali na farko at-ta'iru yahumu, na biyu alma'u azbun, da kuma na uku alhisanu jami'un. So za mu mayar da hankali ne akan waɗannan na farko, wato at-ta'iru da kuma alma'u da alhisanu. Idan muka diba dukkaninsu mubtada ne, kuma kowannensu ƙarshen shi ya ƙare da raf'a. In muka duba kuma za mu ga cewa dukkaninsu sunaye ne. At-ta'iru tsuntsu suna ne, alma'u ruwa suna ne, alhisanu doki shi ma suna ne, amma kowannensu ya ƙare da damma. Wallazi yadullu ala raf'iha, abin da yake nuni akan raf'a su shine ad-dammatu ala akhiri. Kowanne akwai damma a ƙarshen shi. Wannan shi ke nuna cewa suna ne wanda ya ƙare da damma. Kada ku manta suna ne mu'arabai, saboda haka ƙarshen shi yana canjawa kamar yadda za mu gani a misali na gaba gwargwadon halin da ya samu kanshi. Misali, idan yanayin yadda ya samu kanshi ya zo suna, so wasalin shi yakan canza. Misali, idan muka duba a wannan gefen na uku za mu ga ra'aitu ta'ira yahumu, sharibtul ma'a azban, dhallal farisu hisanan. So in muka duba waɗannan sunayen guda uku, da at-ta'iru da alma'u da alhisanu, a wannan gefen kowannensu ya koma da nasba. Me yasa? Sabida nan sun zo a matsayin marfu'un bihi, wato wanda aiki ya faɗan masa, shi kuma marfu'un bihi mansubun ne. Wannan shine bambancin suna mu'arabi da kuma suna mabni. Yanzu idan suna mabni ne, duk yanda ya samu kanshi ba zai canza ba. Amma yanzu da yake mu'arabi ne, so yanzu sun samu kansu a matsayin maf'ulun bihi, don haka kowanne wasallan shi ya canza daga raf'a ya koma nasba. Kun ga at-ta'iru ya koma at-ta'ira, alma'u ya koma alma'a, hisanu ya koma hisanan. Saboda haka kowanne ya samu nasba saboda me? Ya zo a matsayin maf'ulun bihi mansubun. Wa alamatu nasbihi alfatahatu ala akhirih. Kowanne za ka ga fataha a ƙarshen shi, wanda wannan ya nuna cewa kenan suna ne wanda yanzu ya koma mai fataha a ƙarshen shi saboda me? Saboda ya zo a matsayin maf'ulun bihi. Hali na biyu kenan. Kada ku manta mun ce waɗannan halullukan guda biyu da damma da fataha, su kowanne daga cikin suna da aiki yana zuwa da ɗaya daga cikin waɗannan guda biyu kenan. Za ka iya samun suna ya zo da damma, ya zo da raf'a da fataha, kuma za ka iya samun aiki ya zo da fataha kuma ya zo da damma. Ɗaya daga cikin haluka da suna yake zuwa da su shine jarra, wanda kamar yadda za mu gani a cikin wannan misalin. Idan muka diba za mu ga nazartu ila ta'iri yahumu. Dama sunayen da muka ce za mu mai da hankali a kansu su ne guda uku: akwai at-ta'iru, akwai alma'u, akwai alhisanu. A kashi na biyu mun ga cewa at-ta'iru ya koma at-ta'ira saboda ya zo a matsayin maf'ulun bihi. Sa'annan mun ga alma'u ya koma alma'a saboda ya zo a matsayin maf'ulun bihi. Mun ga alhisanu ya koma alhisana saboda ya zo a matsayin maf'ulun bihi. A cikin wannan kashi na uku kuma za mu ga ɗaya daga cikin halukansu wanda shine jarra. Idan muka diba za mu ga nazartu ila ta'iri, na yi dubi zuwa ga tsuntsu.
Ila harafin jarra ne, kamar yadda muka yi shi ma karatunmu a juzu'i na farko. So za ku ga cewa at-ta'ir ya koma da jarra a ƙasan shi. Dama mun ce halulluka guda huɗu ne. Biyu akan same su akan fi'ili, a same su kuma akan ismi. Su kuma sauran biyu, ɗaya akan same shi akan ismi, ɗaya akan same shi akan fi'ili. So ɗaya daga cikin waɗanda ake samu akan ismi shine jarra, wasalin ƙasa. Saboda haka gashi at-ta'ir ya zo da jarra a ƙasan shi, wanda suna ne. Za mu ga kuma ya'ishu samaku fil ma'i, kifi yana rayuwa a cikin ruwa, fi harafin jarra ne. Saboda haka alma'i shi ma ya zo da jarra a ƙasan shi saboda ruwa suna ne. Akwai nazzalal farisu anil hisani, faris ya sauko daga kan doki. So kun ga an harafin jarra ne, saboda haka alhisani ya zo da jarra maimakon damma. So idan muka duba, waɗannan halulluka guda uku ne da ake samu akan suna: damma, fataha da kuma jarra, wato wasalin ƙasa. Saboda haka a wajen wasalin ƙasa, wajen li'irabi, za a ce, a misali za a ce nazartu ila ta'iri, sai a ce ila ta'iri, at-ta'iri, sai a ce majrurun bi ila wa alamatu jarrihi al-kasratu fi akhirih. So saboda haka kenan kasrar ta zo a ƙarshen shi ita ce alama ta jarrar shi. Sai mu koma a ɓangaren fi'ili, tunda dukkan waɗannan da muka kawo dama mun mai da hankali ne akan sunaye, shine at-ta'ir da kuma al-ma da kuma al-hisan. To yanzu za mu koma a gefen fi'ili shi kuma mu ga waɗanne abubuwa zai zo da su. A cikin wannan misalin kuma za mu mai da hankali ne akan kalmomi guda uku waɗanda yake dukkaninsu fi'ili ne, wato aiki, shine kalmar yuqadu da tazhafu da kuma turiqu. Idan muka duba za mu ga yuqadu Aliyu al-misbah, yuqadu fi'ili ne kamar yana kunnawa, da kuma tazhaful junud da turiqul asjar. Dukkaninsu za mu ga cewa kalmomin nan na farko dukkaninsu fi'ili ne, kuma kowannensu ya ƙare da damma, wanda dama mun faɗi cewa fi'ili damma tana zuwa akan ismi kuma tana zuwa akan fi'ili. Saboda haka ga fi'ili mun samu shi ma ya ƙare da damma, wa alamatu raf'ihi ad-dammatu fi akhirih. Abinda alamar raf'arsu shine damma a ƙarshen su, gashi ta bayyana. Amma idan muka duba a cikin misalai kashi na gefen hagu, za mu ga cewa misali na farko, lan yuqada Aliyu al-misbah. Za mu ga cewa yuqadu a nan ya koma yuqada. Me yasa? Saboda lan ta zo a farkon shi, kuma lan tana daga cikin haruffan da ke ma fi'ili mudari'i nasba. Saboda haka dalilin zuwan lan ya canza mishi nasba, ya canza mishi dammar da ya saba da ita, ya mayar mishi da nasba. Kamar misali na biyu, lan tazhafa, misali na uku, lan tawriqa. So dukka za mu ga cewa ƙarshen su ya ƙare da nasba. Saboda me? Saboda dalilin zuwan lan, wanda tana daga cikin hurufun nasbi waɗanda suke ma fi'ili mudari'i nasba, ma'ana su canza mishi asalin raf'a shi su mayar da shi wasulla sama, wato fatha. Saboda haka sun koma fi'ili mai nasba. Menene dalilin nasbar su? Shine samun lan ta zo a kamin kowanne daga cikin waɗannan fi'ilan. Saboda haka sun koma haruffa masu nasba. Dalilin nasbar su kuwa shine samun fataha a ƙarshen kowanne fi'ili daga ciki. Idan muka duba a gungu na uku kuma, gungu na ƙarshe daga cikin wannan misalan, za mu ga cewa misali na farko, lam yuqad Aliyu al-misbah. Lam yuqad, harafin lam ya zo kamin aiki, wato yuqad, wanda in ba ku manta ba su ne dama ayyuka guda uku da muke lura da su a cikin wannan misalan. Za mu ga cewa yuqad ya koma da ɗauri a ƙarshen shi, wato sukuni. Idan muka duba kuma akan misali na biyu, lam yazhaf, za mu ga yazhaf ya koma da sukuni a ƙarshen shi. Misali na ƙarshe kuma lam turiq, shi ma turiq za mu ga ya koma da sukuni a ƙarshen shi. Me yasa? Saboda shigowar lam. Lam tana daga cikin haruffan da suke yi ma fi'ili mudari'i jazma, wato su yi mishi ɗauri a ƙarshe idan suka zo kafin sa. Idan muka duba, lam ta zo kamin yuqad, lam ta zo kamin yazhaf, lam ta zo kamin turiq. Wallazi yadullu ala jazmiha, abin da ke nuni akan cewa dukkanin waɗannan fi'ilan suna da ɗauri a ƙarshen su shine wujudu sukuni ko kuma wujudu sukunu fi awakhiriha, shine samun sukuni a ƙarshen kowanne fi'ili daga cikinsu. Wannan yasa in muka duba za mu ga cewa
Kowanne daga cikin waɗannan ayyukan yana canzawa a ƙarshensa, yana canzawa daga damma zuwa nasba zuwa ɗauri. So don haka kenan, tun da dai har suna caccanzawa a ƙarshensu, kenan wannan suna ne mu'rabi ba mabniyi ba, tunda mabniyi baya canzawa a ƙarshe, shi mu'rabi shi ke canzawa. Saboda haka dukkanin waɗannan ayyukan ayyuka ne mu'rabai saboda ƙarshensu yana canzawa. Idan muka koma diba a can misalanmu na farko, za mu ga cewa waɗannan sunayen a ƙarshensu yana canzawa daga damma zuwa fataha zuwa jarra, wato wasalin ƙasa, wanda shi ma nuna mana cewa kenan sunaye ne mu'rabai waɗanda ƙarshensu yake canzawa. Duka duka darasinmu kenan akan wannan sabon darasi na Nahawul Wadih a cikin Anwa'ul I'rab, wato kashe-kashen li'irabi. Za ku iya shiga group ɗinmu na WhatsApp domin tafka muhawara akan wannan karatun ko tambaya ko neman ƙarin bayani. Kada ku manta da yin sharing zuwa ga 'yan uwa ma'abota koyon harshen Larabci.